Bikin Kalankuwa. A al'adance al'ummar jihar Katsina suna da kyawawan ɗabi'u da al'adu da dama da suka gada da suka wuce daga zamani zuwa zamani. Daga cikin manyan al'adun da ake samu a jihar akwai bikin Kalankuwa, ga kuma abubuwan da ya kamata ku sani game da shi. Kalankuwa bikin al'adar matasa ne bayan girbi. Sunan ta samo asali ne daga kallon kowa, wanda ke nufin kallo ga kowa a ƙasar Hausa. An fara bikin ne a shekarar 1935 kuma ana gudanar da shi duk shekara a ƙauyuku daban-daban da suka haɗa da Shinkafi, Dankanjiba, Dutsen Safe da Rimin Guza. An gudanar da bikin ne domin nuna farin cikin ganin yadda aka kammala noma cikin nasara da kuma nuna farin ciki da zuwan kaka. Lokacin da aka samu wadata ta fuskar wadata da abinci da ƙaruwar ayyukan tattalin arziki da zamantakewa. Lokaci ne na nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma inganta al'adun gargajiya wanda ke ba wa matasa damar zaɓen abokan aure. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ke faruwa a farkon Kalankuwa wani nau'i ne na wasan kwaikwayo wanda matasa ke koyi da tsarin mulkin Hausawa, wanda ke jaddada matsayin sarki a matsayin shugaban siyasa na masarautar al'umma da kuma mai kula da al'adun mutane. Haka kuma ana yin kokawar gargajiya, dambe, waƙe-waƙe da kuma raye-raye.